وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora kan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul A'raf. Karatunmu na baya mun kwana ƙarshen aya ta 93. Ƙarshen ƙissar Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam. Duka waɗannan ƙissoshi abin da suke ɗauke da shi izina da wa'azantarwa da kuma darussa. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Allah ya ce cikin ƙissoshi da muke ƙissanta muku a cikin Alƙur'ani, Allah ya ce akwai ababen ɗaukan izina ga masu hankali. A kullum mai hankali shine wanda ya ɗauki darasi daga abun da ya gabace shi. Wanda ya yi jinkiri har sai abun ya cin mishi, to yana da wahala a ce ya yi nasara a haka. Mun karanta kissoshin al'ummomi da yawa waɗanda lokacin da azaba ta cin musu sai suka nemi su miƙa wuya. Yanzu a cikin karatun sallah har mai karanta kissar waɗansu daga cikin irin waɗannan al'ummomi. Lokacin da suka hango azaba, falamma ra'au ba'asana
فلما
ahassu
أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون.
Allah ya ce la tarkudu warji.
لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون.
Qalu ya wailana inna kunna zalimin.
يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Allah ya ce fama zalat tilka da'awakum hatta ja'alnakum hasidan khamidin.
حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
Allah ya ce falamma ahassu ba'sana, lokacin da muka yi attacking ɗinsu, idza hum minha yarkudun. Allah ce sai suka fita da gudu. Wannan za a yi attacking ɗinsu an fi shekara 30 ana gaya musu. Allah zai faɗi magana da wasa ne? Idza hum minha yarkudun. Allah ce sai ga su sun fita da gudu. Allah ce la tarkudu Warji. Allah ce ba gudu, ku dawo. Ila ma utriftum fihi wa masakinikum, ku dawo zuwa ga jin daɗin ku da gidajen ku, la'allakum tus'alun, don a muku cikakken tambaya. Qalu ya wailana, sai suka ce kai tonmu na damun mu, inna kunna zalimin, mun zam daga cikin waɗanda suka zalunci kansu. Allah ya ce fa ma zalat tilka da awahum, ba su gushe ba suna mun cuci kanmu, mun zalunci kanmu. Allah ya ce hatta ja'alnakum hasidan hamidin, har muka girbe su muka mai da su lalatattu halakakku. To kaga lokacin miƙa wuyan sun miƙa wuya a makare. Wallahi duk abin da ake faɗan nan, duk abin da ake faɗan nan, wallahi ko ka gyara ko kuma zai cin maka. Wallahi ko ka gyara ko kuma zai cin maka. Yadda muke karatun nan wata rana wallahi daren ka na farko a kabari kenan. Saboda haka duk abin da kaga kake yin nan, Wallahi ko ka bari ko kar ka bari, da ka bari na dole. Idan wiwi ne baka bari ba, da ka bari. In harkar mata ne baka bari ba, da ka bari. In satan dukiyar al'umma ne baka bari ba, da ka bari. So ko dai ka bari a daɗin rai ko ka bari a ɓacin rai, amma da ka bari, wallahi da ka bari. To wannan shine dukkan wa'azuzzukan nan. Yanzu abubuwan da muka karanta cikin kissar Annabi Shu'aibu, ai cutan bayin Allah ne. A tauye mudu, a tauye sikeli, duk wanda za a yi hulɗa da shi a cuce shi, a zalunce shi. Yanzu ya wuce ko bai wuce? Ya wuce. Akan gawarwakinsu ya tsaya. Ya ce na muku wa'azi. Ya qaumi laqad ablagtukum risalati rabbi. Yace duk sakonnin da Allah ya ban na isar muku, wa nasahatu lakum, na muku nasiha. Yace na muku nasiha. To duk waɗannan abubuwa da su zo su wuce. Kullum nakan gaya muku ga nan waɗanda zaka ga sun zo da yaran su ƙanana, an zo an yi karatu sun ɗauke su sun tafi. Waɗannan yara da kake ganin su, wata rana sai dai ya zo wucewa bakin masallacin ya ce da nan muke zuwa karatu da babana. Ya wuce, kowa ya wuce. To haka ne. So wanda ya ɗauki wa'azi ya gyara, ya gyara wa kansa. Shi yasa da aka ce cikin Alkur'ani cike yake da Allah, in ka yi mai kyau wa kanka, in ka bata wa kanka, in ka jinkirta ma kanka. To wannan sunnar Allah ce wadda ba ta canzawa. Allah ya sa mu dace. Da yau za mu tashi farkon aya ta 94. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce.
وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون.
Allahu akbar. Na'am.
ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون.
Allahu akbar. Allah ya ce wa ma arsalna fi qaryatin. Allah ya ce ba mu aika ba cikin wata alƙarya, wata al'umma, mu tayar da manzo ko annabi a cikinta, annabin ya je musu da saƙon Allah su ƙaryata, su bijire, su kafirce, illa akazna fi qaryatin min nabiyyin, na wani annabi, illa akazna ahlaha bil ba'sa'i. Allah ce face mun kama mutanen alƙaryan da talauci da mummunan kuncin rayuwa, wa dharra'i, da cututtuka, da shiga halin kakanikayi, la'allahum yadarra'un. Allah ce kuma za mu yi musu haka ne don su kaskantar da kai. Allah ce ba mu taɓa tura wani annabi, wani manzo cikin wata alƙarya, cikin wata al'umma ba, face in dai sun ƙaryata, Allah ce wahala za ta biyo baya, ƙuncin rayuwa zai biyo baya, masifa zai addabe su. Allah me yasa kake haka? Yace la'allahum yadarra'un, ay la'allahum yatubun. Allah ce ko da su tuba su gyara. Summa baddalna makana sayyi'atal hasana. Allah ya ce idan sun doge, Allah ce to sai mu canza mummunan abun da kyakkyawa. Talalake, talalake. Duk lokacin da mutum ya kangare, to mataki na ƙarshe da Allah ke ma bawa ukuba shine sai ya mai istidraji. Ba a ma bawa sai ya zama Allah ya fita harkas. Ba ukubar da Allah zai maka a rayuwa kamar ya fita harkarka. Ba wata ukuba da Allah zai maka a wannan rayuwa kamar yau Allah ce ya fita harkarka. Allah ya ce wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin. Allah ya ce ba mu aika wani annabi a cikin wata alƙarya ba kuma suka ƙaryata shi suka kafirce, illa akadna ahlaha bil ba'sa'i wad darra. Allah ya ce face mun kama mutanen alƙaryan da kuncin rayuwa, halin kakanikayi, cututtuka, masifu. Allah ya ce la'allakum yadarra'un, don su kaskantar da kai. Idan suka ki, Thumma baddalna makana sayyi'atil hasana. Allah ya ce to wannan mummunan abun sai mu canza musu da jin daɗi. Hatta afau, Allah ya ce sai sun bunƙasa, sun yi yawa, tattalin arzikinsu ya yi ƙarfi a cikin kafirci da sabon Allah. Allah ya ce wa ƙalu, har su ce kad massa aba'ana darra'u was sarra. Za su ce a ai iyayenmu ma kuncin rayuwa da walwala ya shafe su. Wannan canjin da muka gani ba wai wani al'amari ne daga Allah ba, ba wani jan kunne Allah ya mana ba, haka rayuwa take. Hatta afau, Allah ya ce har su yi yawa, dukiyarsu ta yi yawa, su yi ƙarfi a fa cikin wannan talalan. Wa ƙalu, sai su ce kad massa aba'ana darra'u wasarra, ai iyayenmu da kakanninmu ma yanayin rayuwa ce irin na yau da kullum, sun shiga cikin kunci kuma sun zo sun ji daɗi. Fa akasnahum bagatatan, Allah ce to sai mu damke su kwatsam, wa hum la yash'urun. Allah ce ba su ankara ba. Ba shi ba ne dankan waɗannan da yanzu aka yi rana ɗaya suka nemi su miƙa wuya. To haka Allah yake. Wannan sunnar Allah ce. Idan bawa ya kangare, ya saba, ya kafirce, ya kauce, to Allah sai ya jefa mishi warning don ya gyara. Idan ya ƙi ya gyara, to sai a mai istidraji. Idan ya gyara, sai a gyara mishi halinsa, a gyara mishi yanayinsa, sai a dawo da shi kan abin da yake daidai. Hatta yugayyiru ma bi anfusihim. Idan sun canza, sun gyara, to yanzu sai alkhairi ya biyo baya sanadiyar gyaran. Idan sun ƙi su gyara, to istidraji sai ya zo, jin daɗin da zai zo ɗin to shi na talala ne. Allah kan ba wa bawa rabonsa na lahira ne duka a duniya, ya ce mishi cinye. Ai akwai makamanciyanta a Suratul An'am. Walaqad arsalna ila umamin.
أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء يتضرعون.
la'allahum yatadarra'un. Falawla iz ja'ahum ba'suna tadarra'u.
جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم.
Allahu akbar.
وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون.
Falamma nasu ma dhukiru bihi.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء.
Abwaba kulli shay. Abwaba kulli shay.
أخذناهم بغتة فإذا مبلسون.
Shikenan. Allah ya ce walaqad arsalna ila umamin min qablika. Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hakika mun aika manzanni cikin al'ummomin da suka gabace ka, da suka kafirci, suka juya baya. Falamma walaqad arsalna ila umamin min qablika fa akaznahum bil ba'sa'i wad darra. Allah ce da suka kafirce sai muka kama su, kaje ce bil ba'sa'i wad darra. Allah ce sai muka kama su da kuncin rayuwa, matsatsi, cututtuka, wahalhalu. Kamar wani ne ya ce Allah to don me yasa ka yake ce la'allahum yatadarra'un, don su kaskantar da kai su gyara. Kun ji abin da Allah yake? Sai Allah ya ce falamma falaula iz ja'ahum ba'suna. Kamar wani ne ya ce Allah to ai gashi duk sun daidaice. Allah sai ya ce falaula iz ja'ahum ba'suna, me yasa lokacin da suka ga azabar mu, kuncin rayuwa, tsanani ya addabe su, tadarra'u, ba su kaskantar da kai sun tuba ba? Allah ce me yasa? Dama ai ana aiko wannan musifan ne don a gyara. Falaula iz ja'ahum ba'suna tadarra'u. Allah ce me yasa lokacin da azabar mu ta zo musu ba su kaskantar da kai ba? Walakin qasat qulubu. Haka ne, tadarra'u walakin qasat qulubuhum. Allah ce zuciyarsu ne ta bushe. Wa zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malun. Shaytan sai ya kayatar musu da munanan ayyukansu, ya nuna musu abin da ya kamata su tafi akai kenan. To da suka doge, Allah sai ya ce falamma nasu ma zukiru bihi, lokacin da suka mance Suka yi watsi, suka yi kunnen uwar shegu da abin da aka musu wa'azi da shi, fatahna alaihim abwaba kulli shay'in. Allah ce sai muka buɗe musu ƙofar jin daɗi ta ko ta ina. Kun ji talalan? Fatahna alaihim abwaba kulli shay'in. Allah ce sai muka buɗe musu ƙofar alkhairi ta ko ta ina. Abwaba kulli shay'in, ta ko ta ina. Komai an buɗe shi. Hatta idza farihu bima utu, sai da suka ji daɗi, suka yi fariya, suka ji sun kai sun kawo, akhadnahum bagatatan fa idahum mublisun. Allah ce kwatsam kawai sai muka dira musu. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, idza ra'aita Allah yu'til abda min ad-dunya ma yuhibbu ala ma'asihi innama huwa istidraj. Annabi ya ce in kaga Allah yana ba wa bawa abinda bawa ke buƙata na walwalar rayuwarsa, komai na tafiya yadda ya kamata, alama asihi, bawan kuma yana kan sabon Allah, Annabi ya ce innama huwa istidraj. Annabi ya ce kar ka raba ɗayan biyu, talala Allah ya mishi. In dai mutum na kan sabon Allah kuma kaga komai na gudana yadda ya kamata, Annabi ya ce kar ka raba ɗayan biyu, talala Allah ya mishi. Jama'a mun fahimta? To amma in ba a kai matakin talala ba, to Allah zai jefa wannan ƙalubalen. To idan kun ankara sai ku gyara. Kamar mutum ne yana tafiya a mota, kana ji ka sauka a shoulder, to komai zai iya faruwa. Za ka iya zuwa ka samu wani yayi fakin ka dake shi. Za ka iya samun waɗansu suna tafiya ka kwashe su, motar za ta iya kwacewa ta yi jeji. To duk lokacin da ka ji ka sauka a shoulder ka dawo. To duk lokacin da ka ganka a sabon Allah, wallahi kai sauri ka gyara. Wallahi Allah bai taɓa barin wani ya tsallake layin da ya ja bai ɗauke shi ba. Wallahi bai taɓa ba. In dai ya ja layi, wallahi duk wanda ya tsallake layi, wallahi sai an ɗauke shi. Shine ya ce ba zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas.
بما كسبت أيدي الناس.
Nasi.
بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Allah ya ce zaharal fasadu fil barri wal bahri, fasadi ya bayyana a bayan ƙasa. Allah ce fasadi ya bayyana hatta a cikin ruwa, kashe-kashe, zubar da jini, munanan ayyuka. Allah ce ga su akan tudu, Allah ce ga su har a cikin ruwa. Bima kasabat aidin nas. Allah ce to duk wannan bala'i ya faru ne saboda munanan ayyuka da hannayen mutane ke aikatawa. Allah me yasa ka bari? Yace li yudhiqahum ba'd alladhi amilu. Allah ce na bari ne saboda su ɗanɗani sashin abin da suke aikatawa. Li yudhiqahum ba'd alladhi amilu, don Allah ya ɗanɗana musu sashi na munanan ayyukansu, la'allahum yarji'un, bi ma'ana la'allahum yatubun. Allah ce ko da su tuba. To idan ya ɗanɗano wannan abun sai aka ƙi a gyara, aka ci gaba da zama, to sai ta lalata biyu baya. Wannan haka tsarin sa yake, haka tsarin sa yake. Duk waɗannan al'ummomin da muka karanta abin da ya faru kenan. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula. Allah bai taɓa faɗa ma wani kwatsam ba ji ba gani ba. Dole sai an sa alama. Wannan fa jama'a haka abun yake, haka abun yake. A kanka Allah ba zai canza ba. A can suratul Nahl ya ce wa daraballahu mathalan.
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Na'am. Allah ya ce wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan. Allah ya ce ga wani misali da Allah ya buga na wata alƙarya. Ita wannan alƙaryan kanat aminatan mutma'inna, alƙarya ce amintacciya natsatsiya. Duk wanda ke cikin alƙaryan yana cikin aminci, duk wanda ke cikin alƙaryan yana da natsuwa. Abu biyu dama suke kawo haka. Aminci ana samun sa ne ta hanyar zaman lafiya. Natsuwa ana samun sa ne ta hanyar wadata. Za ka iya samun ga alƙarya ga gari suna cikin aminci, kowa zai iya fito da taburmansa ya kwanta a ƙofar gida har gari ya waye, amma za ka samu talauci kuma ta addabe shi. Kaga akwai aminci babu natsuwa. To wannan alƙaryan Allah ya ce aminatan mutma'innatan, amintacciya ce, natsatsiya ce. Ya atiha rizquha ragadan min kulli makanin. Allah ya ce arzikin wannan alƙaryan yana zuwa a yalwace. Kaji aka ce ragadan, ta ko ta ina, min kulli makanin, ta ko ta ina. Alƙaryan duk abin da ta ɗaga hanyar ƙaruwan tattalin arziki min kulli makanin. Allah ce ta ko ta ina. Allah sai ce fa kafarat bi an umillah, to sai ta kafirce wa ni'imomin Allah. Eh, yana daga cikin kuma mafi munin kafirce ma Allah, butulci ma Allah, kai butulcin da ni'ima. Ya baka mota, ka koma ɗaukan mata a mota. Da ni'imar da ya maka, wadda ganan miliyoyi ba su samu wannan ni'imar ba, kai kuma wannan ni'imar ta zama ita ce sila na ka saba mishi. Allah ya ce fa kafarat bi an umillah, sai suka kafirce ma ni'imomin da Allah ya musu. Ku ji sai Allah ya ce fa adhaqa Allahu libasal ju'i. Allah sai ya ɗanɗana ma alƙaryar, ba mutanen alƙaryar ba kenan, libasal ju'i. Allah ya ce aka musu riga da wando na yunwa, wal kaufi da tsoro, yaƙe-yaƙe ya ɓarke. Kamar wani ne ya ce Allah me yasa kai farci bima kanu yasna'un, saboda abin da suke aikatawa. Kaga aminatan mutma'inna, yanzu gashi Allah ya ce fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi, ga yunwa ga tashin hankali. Allah me yasa waɗannan abubuwa suka faru? Yace wannan kafirce ma ni'imomin Allah. Wannan haka yake kuma bai taɓa canzawa ba. Haka yake bai taɓa canzawa ba. Akwai mutanen Saba'i. Allah ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya.
في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل.
Allahu akbar. Allah gwani.
ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور.
Alqur'ani. Allah ya ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Allah ya ce ya kasance ga saba'awa, mutanen Saba'i, fi maskanihim, wajen zamansu, garinsu, gidajensu, aya. Allah ya ce aya ce, abun ɗaukan izina ne, wani irin gari ne da aka yi wani irin rayuwa a ciki. Jannatani an yaminin wa shimal. Allah ya ce waɗansu manyan gonaki ne, lambuna ne guda biyu hagu da daman gari. Waɗannan lambuna ba abin da Allah bai sa musu na rayuwar ɗan adam ba. An yaminin wa shimal, duk abin da ɗan adam ke rayuwa yake so ya rayu da shi, Allah ya samar musu a cikin waɗannan lambuna, hagu da daman gari.
Ba a ture-ture. Saboda haka a Saba'i mutum zai iya wata guda bai hura wuta ba. Lokacin da duk yake bukatan abin da yake buƙata, sai ya shiga waɗannan gonaki ya ɗebo, ya zo a ci, a ci gaba da yin rayuwa.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Jannatani an yaminin wa shimal. Allah sai ya ce kulu min rizqi rabbikum. Allah ya ce wa mutanen Saba'i, ku ci arzikin Ubangijinku ne. Washkuru la, Allah ya ce amma ku yi godiya ma Allah, ku yi da'a ma Allah, ku yi biyayya wa Allah. Baldatun tayyibatun, Allah ya ce gari ne daddada. Garin da Allah ya ce da daɗi, ai baka buƙata wani mashar. Allah ne ya ce garin da daɗi, baldatun tayyibatun. Malaman tafsiri idan suka zo, in ruwa ne aka yi wanke-wanke aka zubar ruwan, sai ƙasa ta tsotse, saboda garin ba dama kwatami ya zauna a cikinsa, ba dama ka ga sauro, duk wani abu da matsala ne na ɗan adam to babu a garin. Ai kai garin da Allah ya ce baldatun tayyibatun, ka san bai kamata a ce akwai sauro a garin ba. Wa rabbun gafur, Allah ya ce kuma duk laifin da kuka yi, in kun tuba zan yafe.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Kai yanzu in ka tuba ai lalume ne, an yafe ba a yafe ba. To su Allah ya ce wa rabbun gafur, kuma Ubangiji mai gafara, in kun tuba zai gafarta muku.
Allahu Akbar.
Fa a'radu, Allah ce sai suka bijire.
Allahu
To Alqur'ani irin labarin jarida yake bamu? Ina ce dai ana karanta ma ne don ka san ga yadda tsarinsa yake. To a kanka ne Allah zai canza? Fa'aradu, Allah ya ce sai suka bijire. Fa'arsalna alaihim sailal arimi, Allah ce sai muka tunkuɗo musu ambaliyan dam ɗin Aram, shine madatsarsu. Wannan dam na Arim shi yake shayar musu da waɗannan gonaki, lambunansu, duk rayuwarsu. Shi ne source na samuwar duk wannan jin daɗin. Allah sai fasa dam ɗin. Fa'arsalna alaihim sailal arimi, Allah ce sai muka turo musu da ambaliyan wannan dam ɗinsu na Arim ɗin. Wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn. Aka yi ambaliya, ruwa ya zo ya ci gidaje, ya cinye waɗannan gonakin, ya cinye komai a wannan alƙarya na Saba'i. Lokacin da ruwa ya tsotse, sai suka ga komai ya ƙare, gonaki sun tafi. Wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn. Allah ce sai muka musanya musu da waɗancan gonakinsu da Allah ya sanya musu dukkan ni'imomi a ciki. Allah ce sai muka musanya musu bi jannataini, da waɗansu gonaki guda biyu, zawatai ukulin, wadda suke da ɗan abin taɓawa kaɗan, kamtin, irin gauta, wa athlin, da irin tsamiya ko waɗansu ababa da ba su da daɗi, wa shay'in min sidirin qalil, Allah ce da kuma ƴar magariya kaɗan. Yanzu ai kowa zai fita neman abinci.
Sosai.
Kawai Allah ya turo ambaliyar ruwa ya tafi da dukkan gonakin, duk wani kamfani ko wani abu da za a rayu da shi, duk ruwan ya tafi da shi. Wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn. Allah ce sai muka musanya musu waɗannan gonaki biyu na arziki da aka musu da waɗansu gonaki guda biyu, zawatai ukulin, waɗanda suke da ɗan wani abinci kaɗan, kam shine irin abubuwan da suke da ɗan ɗaci-ɗaci, wa athlin, kai waɗansu malamai suka ce ma ba yi da ‘ya'ya shi athlin. Waɗansu malamai suka ce irin su tsamiya, wa shay'in min sidirin kalil, da magariya. Zalika jazainahum, Allah ce sakamakon da muka musu kenan. Sai ce wa hal nujazi illa al-kafur. Allah ce wannan shine sakamakon wanda ya kafirce ya butulci. Kun ji yadda aka musu?
Allah.
Ga labarin Banu Isra'ila a Suratul Isra. Malam, irin waɗannan fa ga sunan da yawa cikin Alkur'ani, duka darasi ne. Wallahi malam, kawai ka gyara, ka gyara. In baka ji tsoron Allah ba, Allah zai ji tsoron ka ne?
In baka bi Allah ba, Allah zai bi ka ne? Ba zai yiwu ba.
Allahu Akbar.
Allah ya ce, wa qadayna ila bani isra'ila fil kitabi latufsidunna fil ardi marratayn.
إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار.
Wa kana wa'dan maf'ula.
وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم
In ahsantum ahsantum li anfusikum. Allahu akbar.
وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.
Sai ce asa rabbukum an yarhamakum.
أن يرحمكم.
Sai ce wa in uttum uduna. Allah kenan.
جعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
Allah ya ce wa qadayna ila bani isra'ila fil kitabi, ay auhayna ila bani isra'ila fil kitabi. Allah ce mun yi wahayi wa banu Isra'il a cikin Attaura, mun gaya musu la tufsidunna fil ardi marratayn, za ku yi wani mugun barna a bayan ƙasa har sau biyu, wala ta'alunna uluwan kabira, za ku wuce gona da iri, babban wuce gona da iri. Ai akwai abubuwa da yawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam mu ma ya gaya mana. Daga ciki ya ce akwai waɗansu sinfani min ahlin nari lam arahuma. Annabi ya ce akwai waɗansu 'yan wuta nau'i biyu. Annabi ya ce amma ni ban gansu, amma a ƙarshen zamani da ku gansu. Kasiyatun ariyatun. Annabi ya ce za a yi waɗansu mata kasiyatun, sun sa sutura, ariyatun, amma ana ganin jikinsu. Oh, sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce amma ni ban gansu. Kasiyatun, akwai tufa a jikinsu, ariyatun, amma duka sassan jikinsu ana gani. Ba ya zo ba?
Ya zo. Ya zo. Ya zo.
To irin waɗannan Annabi ya gaya mana alamomi da yawa na ƙarshen duniya. To Allah ya ce mun yi wahayi wa banu Isra'ila a cikin Attaura, la tufsidunna fil ardi marrataini, za ku yi barna a bayan ƙasa har sau biyu, wa la ta'alunna uluwan kabira, za ku wuce gona da iri, iyakar wuce gona da iri. Sai ya ce fa idza jaa wa'du ulahuma, idan wa'adin farko ya zo, ba sau biyu ba, to yanzu lokacin da za a yi saƙon farko ya zo, aka zo aka tsunduma cikin saƙon Allah, ba ji ba gani. Fa'iza ja a wa'adu ulahuma ba'athna alaikum ibadan lana. Allah ya ce kuna fadawa cikin wannan sabon Allah, zan turo muku waɗansu bayina, zan sako muku waɗansu bayina, uli ba'asin shadidin, mayaka iyaka. Fajasu kilalar diyari, ai fatafu kilalar diyar, za su yi ta karkashe ku, suna yanka ku lungu da saƙon gidajenku, har cikin gidajenku, in ji Allah. In dai ba ku gyara ba, kuka faɗa wannan sabon Allah, Allah ce to ukubar da zan muku shine zan sako muku waɗansu bayi marasa tausayi, uli ba'asin shadidin, kuma sun iya yaƙi na ƙarshe, ba ku isa ku tinkare su ba. Fajasu kilalar diyar, ba wai za ku haɗu da su ne a fagen yaƙi ba, har gidajenku za su shiga su bi ku suna karkashe ku. Wa kana wa'adan maf'ula, Allah ce kuma alƙawari ne zartacce, in dai kun yi da ku gani. Haka yi faru, suka fanɗare, suka tsunduma cikin sabon Allah. Kawai sai ga wannan tashin hankali Da rashin zaman lafiya ya taso. Aka musu kisan kiyashi, aka kwashe matansu a matsayin bayi, aka kwashe 'ya'yansu a matsayin bayi, aka kwashe dukiyarsu a matsayin ganima, aka tafi da ita. To da suka ji jiki sai suka tuba, sai suka gyara, sai suka koma kan hanya. Allah ya ce, thumma radadna lakumul karrata alaihim. Alkarratu bi ma'ana algalabatu wa daulatu. Allah ce da suka tuba suka koma kan hanya, Allah ce summa radadna lakumul karrata alaihim. Allah ce to sai na ba su daula, na ba su ƙarfi, na ba su arziki akan abokan gabansu. Amma jama'a muna fahimta? Sun yi laifin, ga walakancin da suka gani, da suka tuba suka gyara suka dawo kan hanya, thumma radadna lakumul karrata alaihim. Allah ce sai muka dawo muku da ƙarfinku da galaba a kansu, wa amdadnakum bi amwalin wa banina. Allah ya ce muka yalwace ku da dukiya da 'ya'ya, waja'alnakum akthara nafira, muka sanya ku mafi yawan population, yadda ba wani abokin gaba a duniya da ya isa ya tinkare ku. Allah sai ce musu in ahsantum ahsantum li anfusikum. Allah ce idan kun kyautata, kun ci gaba da tsayuwa akan daidai, kun ci gaba da tafiya akan tafarki, wa kanku. Wa in asatum falaha, in kun bata, Allah ya ce wa kanku. Sai aka ci gaba da tafiya, ta sake ware musu, aka sake samun kwanciyar hankali, ni'imar rayuwa, komai ya walwala, sai aka koma kuma. To Allah zai fasa ne? Kai ma baka gaji ba, balle shi da bai gajiya. Fa idza jaa wa'dul akhirati, Allah ce idan wa'adin ƙarshen na biyun kenan ya zo, kuka fada cikin sabon Allah, Allah ce zan turo wasu liyasu'u wujuhakum. Allah ya ce su muna na fiskokinku. Duk wanda ka kalli fiskansa ka san yana cikin mugun tashin hankali. Su walakanta ku, su shiga alfarmarku. Wal yadkhulul masjida, su shiga har cikin Baitul Maqdis, kama da kaluhu awwala marra, irin yadda suka shiga a karon farko. Wal yutabbiru ma alau tatbira, ay wal yudammiru ma alau tadmira. Duk abin da kuka mallaka da su markaɗe shi su buge shi. Kun ji in sun sake komawa? Kun ji abin da Allah ya sake alkawarta musu? To haka suna komawa na biyun, wannan bala'in sai sake tasowa. Allah sai ce asa rabbukum an yarhamakum. Allah ce Ubangiji na shirye ya ji kanku. Wa in uttum uduna. Allah ce in kun koma na uku da mu dawo. Bai taɓa canza wannan tsarin ba. Amma in ya yanke alaka da kai na ƙarshe, to sai ya ɗauko maka rabonka na lahira sai ya baka ya ce ka ci. Haka yake. To wannan shine abin da mutanenmu suke so. Ai abin da mutanenmu suke so, in an yi irin wannan wa'azin sai su ce to kun ce in ba a bi Allah ba to ƙasa kaza suna bin Allah ne, ai kafirai ne su ma, ba gashi suna cikin walwala ba. A'a, ai shi Allah in kuka doge to shikenan kuma sai ya buɗa muku. Ina yanzu dai mun ji ayar wadda suka doge aka buɗa musu, fatahana alaihim abwaba kulli shay'in. To abin da ake so kar a gyara, mu ma mu yi rayuwa irin nasu. Abinda mutanen mu suke so kenan. Abinda mutanen mu suke so kenan. Kar a bi Allah a zo a ji daɗi. Shi kuma sunnarsa ne, in dai ka saba zai taɓa ka. In ya taɓa ka sai ka gyara. In ka ƙi gyarawa to abin da zai biyo baya mai muni ne. In kuma har ka ga mutum bai gyara ba, yana kan kafirci, yana kan shirka, yana kan sabon Allah, komai na tafiya daidai, Annabi ya ce kar ka raba ɗayan biyu, talala Allah ya mishi. Jama'a mun fahimta? Ina jin a cikin Suratul Ahqaf ne, ranar alkiyama Allah ya ce wa yawma yu'radu allazina kafaru 'alan nari, sai ya ce musu azhabatum tayyibatikum.
النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها.
اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
Allah ya ce wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala nar, ranar da za a bijiro da kafirai akan wuta, za a zo a durkusar da su a bakin jahannama, domin rami ne, wuta rami ne. Na sama-sama ita ce mai sauƙi, na ƙasanta mafi tsanani, na ƙasan na ƙasa mafi tsanani, na ƙasan na ƙasa mafi tsanani, har na ƙarshen ƙasa can inda da a samu munafukai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nar, ran da za a bijiro da kafirai a yi faretin su a gaban wuta, sai a ce musu azhabatum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, kun ga kun cinye duk alkhairin ku a rayuwar duniya, wastamta'atum biha, kun ji daɗin ku da rabon ku na lahira a rayuwar duniya. To akwai wanda duk abin da ake samu a lahiran Allah kan ɗauko mishi nashi ne ya bashi a duniya. Jama'a mun fahimta? To karkaru wai wani na kan kafirci, yana kan sabon Allah, bai bi Allah ba, yana walwalawa, ka ɗauka cewa wai kai ma haka kake so. A'a, zai iya yiwuwa shi rabon sa yake ci. Azhabatum tayyibatikum, za a ce musu kun tafiyar da duk daɗaɗan abubuwanku, jin daɗinku, walwala da ake samu a lahira, duk kun ƙarar da naku fi hayatikum duniya, a rayuwarku ta duniya, wastamta'atum biha, kun ji daɗinku da wannan rabonku na lahiran a duniya. Fal yawma tujzauna azabal huni, Allah zai ce to a yau za a muku sakayya ne da azabar walakanci, bima kuntum tastakbiruna fil ardi, saboda abin da kuka yi na girman kai a bayan ƙasa, na ƙin bin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa bima kuntum tafsukun, da fasikancin da kuka yi ta yi. Za a ce yau da a saka muku. Wata rana Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ga inda Annabi ke kwanci akan wata tabarma ce. Inda Annabi ya kwanta a kanta, taburmar har ta yi shati ko zanenta ya fita a jikin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai ce ya Rasulallah,
Sallallahu alaihi
ud'ullah falyuwassi ala ummati. Manzon Allah, ka roki Allah ya yalwata wa al'ummanka. Fa inna Farisa war Rum wusi'a alaihim, domin da Farisa da Rum duka an yalwata musu, wa u'udu duniya, an ba su komai na duniya, ba su ne manyan dauloli na kafirci a duniya ba? To sai ya buga ma Annabi misali da su. Fa inna Farisa war Rum, ya ce ma Annabi domin Farisa da Rum wusi'a alaihim, an yalwata musu, suna cikin daula, wa u'udu duniya, an ba su duniya, wa hum la ya'buduna Allah, kuma ba sa bautan Allah. Wa kana muttaki'an, Annabi yana kishin gida sai ya tashi ya zauna, ya ce awa fi shakkin anta ibn al-Khattab?
Sallallahu
Yace kana da kokonto ne akan addini?
Allahu akbar.
Abinda muke kai wani abu ya shiga ranka na shakka ne? Ula'ika qaumun ujjilat lahum tayyibatuhum fi hayatihim dunya. Ai waɗancan da kake ba mu misalin, Annabi ya ce rabonsu na lahira aka kawo musu duniya suke ci. Jama'a kun ji? To yanzu ba irin misalin da mutanenmu ma suke ba mu ba kenan?
Haka ne. Gaskiya.
Ula'ika qaumun, Annabi ya ce ai Farisa da Rum da kake nuna mana mutane ne ujjilat lahum tayyibatuhum, an gaggauto musu ne da daɗaɗan ababansu, duk walwalar da ake a lahira ita aka kawo musu duniya, fi hayatihim duniya, a nan rayuwar duniya. Jama'a mun fahimta? To kar ka yadda a ce kai rayuwa da talala kake buƙata. Shi abin da Allah yake so, in ka ratse sai a yi warning ɗinka, sai ka dawo kan hanya. Awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun.
مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.
Allah ya ce awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin. Allah ya ce ba su lura ne ana fitinar su, ana jefa su a hali na kakanikayi da jarrabawa, fi kulli amin, a kowace shekara, marratan aw marrataini, ana jefa su a cikin fitina sau ɗaya ko sau biyu, thumma la yatubuna, sannan ba za su tuba ba, wala hum yadhakkarun, ba za su wa'asta ba. Ashe kenan in an taba bawa, me ake so yayi? Ya dawo. To in ka ce sabon Allah yana haddasa kaza, sai ya ce to ga can ƙasa kaza, ai su ma kafirai ne, amma su ai abin bai same su ba. Amma dai lissafin yanzu ko ya fito muku. Wannan fa in ya tabbata a cikin walwalan suke, domin ta iya yiwuwa kai ne kake ganin su a kwanciyar hankali, suna da bisnanniyar fitinar da ita ce damuwarsu. Wannan in kana ganin su kuma ya tabbata a kwanciyar hankalin kenan. Don kaga mutum fes-fes, motansa a wanke, ya kunna AC a motan, shi nuna maka yana zaune lafiya?
San me da wani ma na iya son gobe yake.
Haka ne. Jama'a, mun fahimta? Yanzu ku duba annabawan Allah. Duba Annabi Yunus alaihi salatu wassalam. Wato ka gane Allah in ya ja layi ba a tsallake mishi layi. Shi fa Annabi Yunus wa'azi aka tura shi, sai ya gamu da fanɗararrun mutane. Yana wa'azin a yi a tule, a yi duk abin da za a yi, sai ya fusata, sai ya fita ya tafi abinsa. Me laifinsa? Allah ya ce ban ce ya fita ba, ya fita. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban.
إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Allahu akbar. Allah ya ce wa dhannun, mutumin kifin nan, wa kenan? Annabi Yunus. Wa dhannuni, Allah ya ce ma'abucin kifi, idh dhahaba mughadiban, Allah ya ce ya tafi ya bar mutanensa a cikin fushi, fa zanna allan naqdir alaihi, Allah ya ce sai ɗauka ba za mu yi mishi komai ba. Kwatsam fanada fi zulumat, Allah ya ce sai gashi a cikin kifi yana kira, Allah ilaha illa anta, ba abin bauta da gaskiya sai kai Allah, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, inni kuntu minaz zalimin, na zalunci kaina Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yayi ta maimaitawa.
فاستجبنا له ونجيناه وكذلك ننجي المؤمنين.
Fastajabna lahu, Allah ce to sai muka amsa, wa najjaynahu minal gammi, muka kuɓutar da shi daga wannan bakin cikin. Sai ce wa kadhalika nunjil mu'minin, haka kuma muke cire duk wani mu'mini, duk abin da ya ritsa da kai. Annabi ya ce in ka tinkare abun da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, annabi ya ce zaka ga yayi wan abu. Addu'ar Annabi Yunus kenan. A suratul Safat Allah ya ce wa inna Yunusa laminal mursalin.
إن يونس لمن المرسلين إذ أبق إلى الفلك المشحون.
Alqur'ani.
فساهم فكان من المدحضين فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا أنه كان من المسبحين ولبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Kaji ko? Allah ya ce wa inna Yunusa laminal mursalin. Allah ya ce lalle Annabi Yunus yana daga cikin manzanni. Idh abaqa ila al-fulki al-mashhun, lokacin da ya bar mutanensa, Allah ya ce sai ya gudu, ma'ana ya fita daga garin, ya je ya samu jirgin ruwa an yi lodi, irin sauran mutum ɗayan nan kenan. Eh, tsautsayi.
Na'am.
Ka san wata kasadar in za ta taso haka ne. An gama lodi, ka kaddara irin ana jiran fasinja ɗayan nan, sai ga Annabi Yunus. Aka shiga jirgin ruwa, ana tafiya, jirgin ruwa sai kakare.
Duk dabaran da za a yi aka yi bai yi ba. Kaya ne za a sauke, an sauke, bai yi ba. Aka ce to jama'a fa mafita, kasan akwai ka'idar irtikabu a kafin dararaini, idan masifa biyu ya zo to ku ɗauki ƙarami. Sai aka ce ba to sai an rage fasinja.
Na'am. Allahu Akbar.
To amma bai kamata a nuna wani a ce wane kai za a rage a jefa a ruwa ba, a yi kuri'a wacce ta faɗa kansa shi kenan sai ya faɗa.
Na'am.
Aka yi kuri'a, fasaha ma'ai faƙara fakana minal mudhadin. Kuri'a sai ta faɗa kan Annabi Yunus.
Allahu Akbar.
Abdullahi dan Abbas ya ce sai aka ce to a sake tun da dai ai mai wa'azi. Ka san wani lokaci irin ɗan karan nan ana mana. Sai aka ce a sake, aka sake ta faɗa kan Annabi Yunus. Aka sake ta faɗa kan Annabi Yunus. Kuri'ar na faɗawa kan Annabi Yunus, ya gane ba maganan haɗarin jirgi ba ne, wata matsala ce tsakaninsa da Ubangiji. Akwai abin da kana gani wannan ya wuce ka ce mahassada ne, ka tsallake jallayi ne.
Gaskiya ne. Sosai.
Eh, ka san mu mutanen mu haka suke. Duk abin da zai same shi ba zai taɓa wa'azuwa ba. A'a, mahassada ne, a'a, yan kaza ne, a'a, yan kaza ne. Shi ba zai taɓa fahimtar akwai jarrabawar da za ta zo daga wajen Ubangiji.
Haka ne.
Shikenan sai ya fada, faltaqama hulhutu wa huwa mulim. Yana fadawa kifi sai ya haɗe shi.
Allah.
Faltaqama hulhutu wa huwa mulim falaula annahu kana minal musabbihin. Allah ya ce ba dun tasbihi da Annabi Yunus ya riƙe ba, wannan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, lalabisa fi batnihi, da yayi ta zama a cikin kifin ila yawma yub'asun, har ran da za a tada alkiyama. A yanzu wannan ma ya fito maka da sirrin da ke cikin wannan addu'a. Allah ce ba dun wannan tasbihi ba da bai fita ba, ashe kai ma in ka riƙe da ka fita. Can kuma ya ce da muka fidda shi, sai ya ce kuma wa kadhalika nunjil mu'minin, haka muke tseratar da mu'minai.
Allahu Akbar.
Jama'a mun fahimta? To shikenan Allah sai ya kuɓutar da Annabi Yunus. Bayan ya kuɓutar da shi sai ya ce mishi, shi yasa manzon Allah da aka fara mishi wannan taskun a wa'azi, Allah sai ya ce mishi fasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibil huti.
ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
Allah ya ce wa Annabi fasbir li hukmi. Shi da matarsa suka ce Allah mun zalunci kanmu, wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah in baka gafarta mana ba, baka ji kanmu ba, za mu zan daga cikin waɗanda suka yi asara. Shi Allah da kansa ya ce fatalaqa adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi. Kalmomin da zai tuban Allah ne ya lakana ma Annabi Adam ne yana da shi'umci. Allah ya ce mishi to a fita kuma daga aljanna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah baka yafe ba ne? Ce ya yafe. Magana ya wuce, magana ya wuce. Wannan Annabi Adam da aka ce fakula min ragadan, ku ci ku sha a aljanna. Jama'a mun fahimta? Ba fa Allah bai yafe shi ba ne, ba fa wannan laifin an kama shi da shi ba ne, saboda a maka wa'azi cewa shi Ubangiji idan yayi doka to dokar in ka tsallake tana zuwa da matsala. To don Allah malam, akwai wani farar hula da zai tsallake dokan Allah ya bar shi? Duk wannan abun da kaga ake yin, wallahi kana bata lokacin ka ne, wallahi kana bata lokacin ka ne. Shi yasa abin tausayi ne, mafi munin abin tausayi irin waɗannan shugabanni da kuke gani a ɗebi dukiyar jama'a. Wallahi malam, kaga wannan dukiyar da suke ɗiba, wallahi baka isa kai lasting da ita ba. Wallahi baka isa ba. Za ka zo ka yi rayuwa ne a naɗe, dukiyar kuma tana aji. Duk abin da ake ci da dukiyar, kafin ka mutu sai an hana ka cin wannan abu. Duk haka ne. Yana daga cikin sharrin satar dukiyar jama'a. Baka isa ka zauna da lafiya ba, baka isa ka zauna da lafiya ba. Idan abun ya shafi harkan kiwon lafiya ne, sai aka samu wani yaro ya mutu ko ya galabaita saboda babu ɗauki na ɓangaren kiwon lafiya, to daga lokacin da yaron ya shiga halin kakani kai, duk inda kake da ka ci kuɗinsa, wallahi a lokacin zaka firgici.
Wallahi ba za ka zauna lafiya ba. To in ana karatun haushi suke ji, haushi suke ji, ba su jin daɗi. A'a, ana yi ana mana habaici, ana kaza, ana kaza, ana kaza, ana kaza. Ina ruwan gada da ina ruwan biri da gada?
Allahu Akbar.
Ai kowa ya ɗiba wa kansa zai ɗiba wa.
Gaskiya ne.
Wa'azi ne kawai wallahi, wa'azi ne kawai wallahi. Wallahi ba za ka taɓa ɗiban dukiyar jama'a kuma ka je ka zauna lafiya da ita ba, wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba. In dai dukiyar ta jama'a ce, wallahi ba za ka zauna lafiya da ita ba. Ɗaya daga cikin sharrinta shine samar da munanan cututtuka. Dukiyar maraya Allah ya kira duk wanda kaga yana ci wuta yake ci, to gwanda ka ci dukiyar maraya da dukiyar al'umma.
Inna lillahi wa inna
Domin shi marayan da ka ci nashi iyakacinsa ne, idan dukiya ta jiha ne duka 'yan jihan suna bin ka bashi. To a haka kuma mutum zai je ya tsuguna, ya kare a tsugune. Wannan ya gamu da stroke, wannan ya naɗe, ya yi kaza, tarihi ya shafe, kuma wannan nauyin yana jiransa. Wallahi gwanda ka gama in ka sauka a kujeran ka je ka zauna a gidan haya, wallahi ya fi maka alkhairi.